Kun san cewa garin da ya fi kowanne tagwaye a duniya shine Igbo Ora a Najeriya? Eh, haka ne. Garin Igbo Ora da ke jihar Oyo ana kiransa da garin tagwaye na duniya saboda yawan tagwayen da ake haifa a can fiye da kowane wuri a duniya. A cewar wani bincike daga Lagos State University College of Medicine, an gano cewa yawancin iyalai a Igbo Ora na da tarihin haifar tagwaye tsawon ƙarni. Masanan sun bayyana cewa abincin gargajiya da ake ci a yankin, musamman ilasa soup da ake yi da ewedu da garin doya, na iya ƙara damar mace ta fitar da ƙwai fiye da ɗaya lokaci guda, wanda hakan ke janyo samun tagwaye. Rahoton BBC Yoruba ma ya tabbatar da cewa akwai iyalai da suka shafi shekaru masu yawa suna haifar tagwaye saboda tasirin gado. Sai dai wasu mazauna garin na danganta wannan al'amari da wani irin surkulle ko al'adu da ake aiwatarwa a cikin zuri'a a garin. Amma bisa ga bayanin Farfesa Aliyu Muhammadu Bunza, masanin al'adu, wannan tunani ba shi da tushe, domin samun tagwaye a mafi yawan lokuta abu ne na ƙwayoyin halitta, kuma an fi gadonsa daga ɓangaren uba. Ya ce tasirin halitta ne kawai ke jawo hakan, ba tsafi ba. Amma menene ra'ayinku game da wannan gari? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.